Wannan rikicin Gabas ta Tsakiya na neman zai ƙara tsamari tsakanin Amurka da China. Yanzu gashi irin su Victor Gao, wasu manya-manya da ke cikin gwamnatin Xi Jinping, sun fito suna gargaɗi wa gwamnatin Amurka. Yana magana akan cewa ke Amurka, in yaƙin nukiliya kike so, shirye muke mu baki shi. In kika ce za ki amfani da makaman nukiliya, mu ma a shirye muke mu amfani da shi a kanki. Yake ƙara jaddada cewa ita China ba a shirye take ba ta fara amfani da makaman nukiliya. Aka amfani da makaman nukiliya a kanta sau ɗaya, to fa ba za ta bari a harba na biyu ba. Kun gane? Ba zai yiwu ka harbo ɗaya ba, to yake tunanin ba za a hukunta ka ba. Kina harba na farko, yi abin da ake so, to mu ma za mu harba na biyu. Kuma ba za mu ƙyale ba. In muka fara harbe harben nan, ba wanda ya sai tsira mu. Abin da yake magana kenan. Wannan yana kusan yin magana ma da yawun Xi Jinping. In kuma ba ku sani ba, a wannan satin ba ku manta ba, cargos na China kusan guda 16 sun sauka a Tehran, suna ɗauke da muggan makamai irin waɗanda ba san wasu irin makamai ba ne ba a cikinsu. To ga tension irin waɗannan, irin musayar wuta ta baki suna tsatsalle tsakanin 'yan gwamnatin Amurka da 'yan gwamnatin Xi Jinping. Kuma ya ƙara musu gargaɗi da warning cewa fa kada fa ku manta ba, kaf duniya mu kaɗai China mu muke da nukiliya, wannan hydrogen bomb. Akwai wani hydrogen bomb wanda shi ya ma fi makamin nukiliya gabaki ɗaya mugun illa. Ka je ka bincike shi yanzu, kaf duniya China ita kaɗai ta mallaki wannan makamin na hydrogen bomb, ya fi makamin nukiliya illa. Sun ce duk abin da aka zo musu da shi za su zo da Amurka shi. Tunda yanzu China ta nemi ta yi investing ɗin duk kanta da jarinta da kuɗaɗenta a cikin wannan yaƙin, saboda ta gane cewa wannan yaƙin ita ake ƙoƙarin za a yaƙa, arzikin da ake neman za a yaƙa, ita ake ƙoƙarin za a dakushe ga baki ɗaya. To in bata tsaya da kanta ba, tana sa mutanen nan a hayyacinsu, taitayinsu, su gane cewa fa China fa ba fa sauran ƙasashe ba ne ba fa. Dan China irin makaman da take da su Allah ne kaɗai ya san su. Na rantse da girman Allah, China irin makaman da take da su ba a magana. Furin da ita China ta fi focusing ɗin a harkar kasuwanci ta da al'ummata, ita ba ta son da ya rikice-rikice. Da a ce Amurka kamar China take, su kullum kura kullum su dinga kasuwancin su ne, ba ruwansu da fitar da yaƙi, su dinga zuwa suna mamaye ƙasashe, da an ji daɗi sosai. Allah shi sa kafka baki ɗaya su kansu 'yan Europe yanzu sun fi relying akan China, saboda suna ganin kamar ita ce wacce ba ta munafurci, duk abin da ta ce za ta yi shi za ta yi, kuma duk irin kasuwanci da suka tsara za su yi da su haka yake tafiya daidai ba tare da ana samun wasu matsaloli ba. Amma inda Amurka ce, Amurka ta sha bin su ta baya, ta yi munafurcin su ko ta dinga kushe su. Kuma gashi gwamnatin Amurka ita ba gwamnati ce stable ba, gwamnati ce wayanda daga wannan jam'iyyar ta zo to da irin tsare-tsaren da suke zuwa, daga wannan jam'iyyar ta zo da irin tsare-tsaren da suke zuwa. Tunda a baya gwamnatin Biden, Joe Biden, suna da alaƙa mai kyau tsakaninsu da China, da kuma suna da alaƙa mai kyau tsakaninsu da 'yan Europe. To yanzu babu alaƙa mai kyau tsakaninsu da Europe da China da Amurka da China, saboda mai gwamnatin da take yanzu kai ba gwamnati irin kamar ta baya ba wacce za ku ce halayenta daidai suke da waɗannan ƙasashen za su karɓa. To shi yasa yanzu aka samu mutane irin su Victor Gao suna sa gwamnatin Amurka a taitayinta, suna gaya mata maganganu daidai da irin jami'an da suke suma cikin wannan gwamnatin, saboda sai da irin waɗannan su Victor Gao mutanen nan suke gane cewa ba kowa ne fa bawan su ba, kowa ne za su gaya abu ba ya bi ba. Kamar ma irin su mutanen da irin su Imam Ayatollah Marigayi da kuma su Mustapha Khamenei da kwamandoji sosai na Yemen da na Iran, wanda inda a ce ba su tsaya sun nuna wa ƙasashen nan ba na Amurka da gwamnatin nan ta Amurka, sun nuna mata cewa fa mu fa ba ku isa ku gaya mana abin da za ku yi muku ba, sai dai mu mu bar ra'ayin kanmu, saboda mu ma sovereign state ne. To inda a ce da ba dan irin wayannan ba, da ba dan irin wayannan gwamnatocin ba, wayannan wanda suka tsaya suka nuna Amurka ba ta isa ba, to da irin halin da Iran za ta shiga Allah ne kaɗai ya sani. Mu dai kowa a nan ko maƙiyin Iran zai shaida cewa Iran ba karnukan Yahuda ba ce kuma ba karnukan Amurka ba, amma kowa ya sani, kowane musulmi ya shaida a duniya, ƙasashen Laraba karnukan Yahuda ne kuma karnukan Amurka ne. Suna zama ne ƙarƙashin ikon su saboda dukkan suna jin tsoron rayuwarsu ko abin da zai biyo baya. A ce sun haɗa kai da Jamhuriyar Musulunci tuntun shekaru aru aru, da yanzu suna da ƙarfin da ba a taɓa tunani ba, wanda babu wata ƙasa da ta isa ta juya su. Kamar yadda ake da alliance na NATO, suke da kayan tsaro kuma suke faɗa a ji, to da haka ƙasashen Larabawa za su zamo da a ce sun haɗa kai da Jamhuriyar Musulunci.